Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Ga mu da ci gaban labarin Bamagujiya kashi na 6. Wani kallo ta yi masa na sosai ta ce, ‘'yar aiki baiwa fa kenan. Numfashi ya sauke ya ce, haka ne. Za ki tsaya iya ɓangaren mahaifiyata, hajiyata. Ta san matsayinki a guri na Habiba. Ba wai don ƙasƙanci ba, a'a, sai don kare ki daga duk wani abu da ka iya faɗowa bayan bana nan. Zan kai ki matsayin 'yar aiki na, kar ki damu, shekara ɗaya kawai zan yi na dawo ƙasar nan gaba ɗaya. Na yi ƙoƙarin tafiya da ki. Na saso asirina zai tonu domin babu wanda ya san da aurena da ki, sai hajiyata. Na bar ki gurinta amana kuma zan yi wa Kalisa da Huda kashedi a kanki. Ba za ki samu matsala da kowa ba, ki yi haƙuri kin ji. Zuba masa idanu ta yi, zuciyarta na hantsilo, a rayuwarta ba ta jurar ƙasƙanci. Duk da kasancewarsu ba wasu shahararrun masu dukiya ba, amma girman da ake ba wa gidansu a ƙauyensu, yau wai ita ce za a kai wani gida da sunan 'yar aiki. Hannunsa ta ji ya sa ya ɗauke mata hawaye da ya silalo daga kwarmin idanunta. Ya girgiza mata kai, ta ɗauki rigarta da ya ɗauko mata doguwa, ta zura tana cewa, ba zan yi maka musu ba, kuma ba zan baka kunya ba. Tana maganar muryar tana rawa, alamar da take nuna kukan take son haɗewa. Zuba mata idanu ya cikin mutuwar jiki ya ce, hakan bai yi miki ba ko bi ba? Girgiza masa kai ta ce, yayi. Daga haka ta nufi ƙofa za ta fita, ya riƙo ta ya haɗa ta da jikinsa. Hannunsa ya sa ya zuge zip na rigar ya saukar da ita ƙasa. Ta yi saurin haɗe hannunta a ƙirjinta, ya kawar da kai ya buɗe cikin wata jaka da suka shigo da ita. Ya jawo ta, ba ta so yake taɓa ta, tsoro take ji sai dai ba ta isa hana shi ba. Tana jinsa ya saƙala mata wani abu a ƙirjinta, ya mayar mata da rigarta. Ya kama hannunta suka fice, ya saka ta a mota shi ma ya shiga suka fice. Ita dai ƙirjinta sai dukan tara-tara yake yi. Ta ga sun ɗauki hanya sun bi wata hanya da take da yawaitar mutane da alama cikin gari suka shigo. Biba ban da rarraba idanu babu abin da take yi, haka suka isa ƙofar gidan sarautar. Ya rinƙa buga hon ana ba shi hanya ana ɗaga masa hannu. Wani ya ɗaga wani kuma ya share har suka isa harabar inda motoci suke. Fakin ya fito ya buɗe mota, ita ma ta fito tana bin gidan da kallo. Dukkan wasu shika-shikai na tsoro sun gama bayyana a tattare da ita. Ji take yi kamar ta runtuma da gudu, wannan duniya wace iri ce. Ya ɗauko ta ya kawo ta ciki. Bata lura da inda suke takawa ba da kuma yawan mutanen da suke kallon su har suka isa harabar gidan inda ɓangarorin matan gidan yake. Ya saki hannunta ya ce biyo ni, ba tare da ya tsaya ba haka ta rinƙa bin sa kamar raƙumi da akala. A daidai wani korido suka ci karo da wasu kyawawan 'yan mata biyu da ba za su wuce tsararrakin Biba ba, suka rusuna cikin ladabi suka ce, barka da dawowa buro. Ɗaga musu hannu suka miƙe tare da bin bayansu da kallo, ita ma Biba su take kallo har tana tuntuɓe suka shiga sashin Hajiya Kilishi. Ba ta falo, alamar da take nuna masa ko dai tana sashin mai martaba ko kuma tana ɗakinta. Wata cikin hadiman sashin ya duba ya ce, ina Kilishi? Cikin ladabi ta yi ƙasa ta ce, Allah ya taimake ka, tana ɗakin hutawa, ta yi izinin kada a bar kowa ya shiga saboda tana buƙatar kaɗaici. Bai tsaya ba sai ma nufar matattakalar benen ya yi ya haura saman yana cewa da Biba ta biyo sa. Ita dai ta kalli tsayin gurin ta ga yanda yake takawa sai ta ji ba za ta iya hawa ba. Kawai sai ta samu guri ta zauna a step na farko na benen tana kallon yadda hadimai suke ta kai kawo a falon. Sun ɗan jima sannan ta ji muryar dattijuwa tana fitowa tana cewa, kuma shi ne ka bar ta a ƙasa don sakarcinka? Kallo ɗaya ta yi wa kyakkyawar dattijuwar, ta yi ƙasa da kanta cikin ladabi da kunya ta durƙushe a ƙasa ta ce, ina yini? Murmushi Kilishi ta yi. Ta rusuna ta kama hannunta ta ce, Habiba sannu da zuwa, mu je ciki kin ji? Tana magana tana jan hannunta zuwa saman da ta dinga takawa a tsorace yana kallonta. Wani ɗaki Hajiya Kilishi ta buɗe suka shiga, mamaki ya cika Biba ganin irin ƙawar da aka kashe wa ɗakin. Gado ne 6x7 sai wardrobe nasu da ke maƙale a jikin bango. Madubin ma ya cinye rabin bangon.
Sai wata ƙofa a gefe da take a rufe, ga firiza nan madaidaiciya, sannan gefe ga dispenser nan ita ma an ɗora mata goran ruwa a kai. Zaunar da ita Hajiya Kilishi ta yi a gefen gadon, ta zauna a gefenta, ta kamo hannunta ta ce, "Duk da shigowarki family ɗinmu ta zo da yanayi da ban so ki shigo a haka ba. Habibatullahi, ina yi miki murna zama mata gurin autan maza. Ina fatan kamar jajircewarsa wajen ganin ya mallake ki, kada ta zame masa kaico gaba, ki yi rayuwa cikin aminci da sirri. Habiba, ni ce surukarki, ma'ana mahaifiyar mijinki, na karɓe ki a matsayin suruka, amma da sharaɗin wasu dalilai za su sanya ki zauna a ɓoye. Za ki rayu a nan ba tare da kowa ya san wace ke ba. Za mu faɗa wa duniya ke ɗin 'yar aiki ce da muka ɗauko ki domin wasu aikace-aikace nawa. Ni kaina ba zan jingina ki da mijinki ba, domin kusancinku idan ya yi yawa zai sa kokwanto a zukata, saboda haka ki zauna da nutsuwa. Wata rana komai zai wuce." Tun da Kilishi ta fara magana idanun Habiba ke zubar da hawaye da ta rasa na mene. Hajiya Kilishi irin matan nan ne da ba sa ƙaunar ganin wani na ƙasansu cikin damuwa. Hakan ya sa ta dafa kanta ta ce, "Ko hukuncin da na yanke don gujewa faɗawarki cikin takura da tsangwamar gidan nan bai yi miki ba ne, Habiba?" Saurin girgiza kai ta yi ta ce, "Ba don shi ba ne. Ina yin kuka ne saboda rashin sanin halin da Jumme take ciki." Kilishi kallon Habib ta yi, ya shafa kansa ya juya ya fice daga ɗakin. Ta san halinsa da muskilanci. Amsar bawa matar tasa ya rasa shine ya sa shi ficewa. Haka ta ƙirƙiro murmushi ta ce, "Ina ji a raina kowa yana cikin amincin Allah. Habi, ki saki jikinki a gidan nan, kada ki tsangwami kanki. Hakan zai sama maki kusanci da jama'ar cikinsa, wanda kusancinki da su shine matakin nasarar aikin da ke gabanmu." Nuna mata komai da za ta rinƙa yi ta yi ta ce, "Wannan ɗakin wata hadima ta ce Sakina da Allah yi wa rasuwa. Za ki gansa kusa da ɗakina, ita amintacciya ce gare ni. Tana kula da dukkan lamuran da suka jiɓanci ni, shi yasa ban yarda ta yi nesa da ni. Can kuma ɗakunan ƙannenki ne Huda da Kalisa, yanzu suka fita sun je makaranta." Jinjina kai ta yi, Hajiya Kilishi ta juya ta ce, "Zan je ƙasa, zan turo a kawo miki abinci ki ci sosai kafin zuwa anjima na gabatar da ke a gurin mutanen gidan." Fitar Kilishi ya ba ta damar ƙarewa ɗakin kallo, tana ayyana abubuwa da yawa a ranta. Bayan mamaki ita kam har da tsoro, a ce wannan ɗakin a ciki za ta ringa kwana ita kaɗai. Ta saba gidansu ita da Jumme da Jimo suke kwana ɗaki ɗaya tun da Tani ta mutu. Da wannan tunanin ta ji an buɗe ƙofar, ta ɗago kanta, wata mata ce ta zo ta ajiye mata kayan abinci, ta zuba mata shinkafa ce da miya. Miyar ta ji kifi banda, sai farfesun naman zabo a gefe, sai lemo kala-kala. Sai sinasir da ya ji miya duk ta zuba mata, ita dai bata ce komai ba har ta gama, ta ɗago ta ce, "Yarima Habibu ya ce na tabbatar kin ci abinci, sannan ya damƙa amanarki a hannuna. Duk abin da ya dace zan ke nuna miki." Godiya ta yi cikin ladabi, Lare ta miƙa mata abincin. Da takurawarta ta ci shinkafar sosai tana yabawa da daɗinta. Tunda take bata taɓa cin abinci mai daɗin wannan ba, haka ta yagi naman zabin ta ture. Larai na kallonta tana mamakin zubin sirrin ɓoyayyen kyawun yarinyar. Zallar ƙuruciya ta bayyana akan fuska da jikinta, babban abin da ya fi ɗaukar hankalin Larai, wata suma lublub kwance a jikinta mai ban sha'awa. Haka nan Larai ta ji yarinyar ta shiga ranta fiye da yadda ta yi tunani. Haɗe kayan Larai ta yi ta fara ɗebewa, Habiba babu ƙiwa ita ma ta fara ɗiban kayan suna fita da shi. Sai gashi cikin yinin sun samu wata shaƙuwa da Biba da Larai kamar dama sun san juna. Hakan ya yi ma Kilishi daɗi sosai, duk da ta lura Biba irin yaran nan ne masu kunya, ta ƙi sakin jiki da ita. Sannan ba ta bari ko idanu su haɗa, ko magana take yi da ta ganta za ta yi shiru ta fara ƙasa da kai. Sai dare Kalisa da Huda suka dawo suka iske Biba da ke suna da son mutane, kuma Kilishi da ta faɗa musu za ta yi baƙuwa ba ta son kyara ko tsangwama tsakaninsu, ita ma matsayi ne da ita a gurinta kamar su, shine ya sa su janta a jikinta. Tsakanin yammar da daren sai gashi sun yi wata shaƙuwa ta ban mamaki da ƙannan mijin nata. Su ne suka rinƙa janta lungu da saƙo na gidan suna zagawa da ita, su ne har gaban mai martaba suka kai ta matsayin baƙuwa da ta zo daga Daura, dangin Kilishi kenan. Ai kuwa ya jima yana kallon yarinyar Nutsuwarta ta burge shi da kuma yadda ta saki jiki da komai na gidan. Abu ɗaya ne ya ba su mamaki, idan suka tashi za su yi sallah sai su ga tana ta kallon su. Har su yi su gama su dawo su ci gaba da harkokinsu. Sai gashi da aka zo kwanciya rigima ta sarƙe. Kilishi ta ce ta je ɗakinta ta kwanta, su kuma sun ce sai dai su kwana ɗaki ɗaya da ita. Kan dole Kilishi ta bar su saboda ta lura ita ma ta fi son shiga cikinsu. Kwanciyar ma sai da aka yi rigima, wannan tana cewa a gadonta za ta kwana, wannan tana a gadonta za ta kwana. Ita dai kallon su kawai take yi, ƙarshe ma ta yi shimfiɗa a ƙasa ta ce ita ta fi jin daɗin kwanciya a ƙasa. Kwanciyar da ta yi a ƙasa sai da Kilishi ta leƙo ta gansu a ƙasa ta kuwa rufe su da faɗa. Dole ta koma gadon Huda ta kwanta. Baccinta na yau daban ne da na koyaushe, daɗinsa ma daban ne don ma sanyin AC ya hana ta sakat. Sai jan bargo take yi tana ƙudunduna. Haka suka ci gaba da rayuwa, sati guda ta wuce suka gabata sallah sai dai ta yi ta kallon su. Hakan ya sa su tambayar ta me yasa ba ta sallah. Ta dube su ta ce ba ta sanya ake yi ba. Sun cika da mamaki. Nan Kalisa ta je ta faɗa wa Kilishi, Kilishi ta sa aka kira ta da hikima da komai suka ringa cusa mata son addinin Musulunci. Cikin sati 2 kafin ya bar ƙasar sai da ta karɓi kalmar shahada, ya yi murna sosai duk da ba shiga harkar su yake yi ba. Ko ita baya sauraro saboda gudun tonuwar asirinsa, hakan yasa yake daurewa, sai dai kawai duk inda ya gansu zaune yakan yawaita zagaye gurin. Wani lokacin har idanu suke haɗawa ya kawar da kai, ita ma sai ta koyi ta share shi, duk da a farko abin ya yi mata bambara kwai. Amma da ta ji yadda 'yan uwansa suke tsoronsa kuma suke faɗin muskilancinsa, sai ta sa wa zuciyarta dangana ta mayar da hankalinta wajen ɗaukar darasinta gurin Kilishi da ta ware mata makarantar Islamiyya take koyar da ita duk wani abu da ya kamata ta sani a matsayinta na baliga. Ana gobe zai tafi da dare wajen 8:30, dukkan yaran gidan suna babban falo suna kallo. Ita kan ba ma'abociyar kallo ba ce, tana kwance a ɗakinsu da ke ta yi ƙaura daga nata ɗakin, ba ta kwana a ciki sai dai ta yi ni ko ɗaukar kaya ke kaita. Larai ta shigo ta ce, "Biba, ki je in ji Yarima yana ɗakinki." Wani ras ta ji gabanta ya faɗi saboda cikin kwana 2 haka nan ta ji ita ma tana tsoronsa, kamar yadda ƙannansa da sauran hadiman gidan suke tsoronsa. Juyawa Larai ta yi za ta fice, Biba ta miƙe ta bi bayanta, ta jima a tsaye bakin ƙofar ɗakin kafin ta yi ƙarfin halin buɗewa. Yana tsaye a tsakiyar ɗakin. Goye da hannunsa a baya ta tsaya jikin ƙofar, ya juyo ya zuba mata idanu, ta yi ƙasa da kanta. Ya tako ya tsaya a gabanta, ta yi ƙasa za ta durƙushe, ya riƙo ta, ta yi baya kamar za ta faɗi. Ya sa hannunsa ɗaya ya tallafi bayanta, ya ɗago fuskarta ya zuba idanunsa a kanta. Ta yi saurin lumshe nata, ya ja numfashi ya haɗa ta da jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. Ya ɗora lips nasa a wuyanta ya sauke mata kiss mai kashe jiki. Hakan ya sa ta jan fasali, ita ma tana ƙoƙarin janyewa, ya ja ta zuwa gefen gadon ya zaunar da ita. Yana saita nutsuwarsa, ya sauke numfashi mai ƙarfi ya ce, "Habiba." Yanda ya kira ta da karsashi ya sa ta saurin buɗe idanunta suka shiga cikin nasa, ya yi mata murmushi tare da lakace mata kumatu. Ya ce, "Ke yarinya ce ƙarama mai ƙarancin lissafi, wato da na kawo ki nan ni na gama amfani a gurinki, kin manta da waye ni a gurinki, kawai harkar gabanki kike yi, babu ruwanki da mijinki ko?" Sun koyar da kanta ta yi ta ce, "To ba kai ne ba sai ka rinka hahaɗe min fuska, ni kuma tsoronka nake ji." Zuba mata idanu yayi yadda take sarrafa harshenta wajen furucin ya bashi nishaɗi. Ya ja numfashi ya ce, "Okay, yanzu na sake miki, me zaki bani gobe zan tafi?" Da sauri ta ɗago ta ce, "Gobe." Jinjina mata kai yayi ya ce, "Ba na son tafiyar nan, kawai babu yanda zan yi ne ta kama ni dole Biba. Kin san dai matsayin da kike kai yanzu. Ke ba daidai kike da su Huda da Kalisa ba, bare Anna da Kaulat. Ke matar aure ce, kada rashin ganina ya sa ki yi min wasa da igiyar aurena da ke hannunki. Biba, amanar kanki na hannunki. Shekara ɗaya tana da tsayi amma kamar yau ne insha Allahu. Zan dawo, ina fatan kafin dawowata komai ya daidaita mu fara rayuwar 'yanci kamar kowanne ma'aurata.
Jikinta ya mutu, ta kasa ce masa komai, sai da ta ji ta kwance flat a gadon ya yi mata rumfa, gabanta ya ba da wata iriyar muguwar faɗuwa da ta sanya ta rintsa idanta da ƙarfi, zuciyarta na ba da wani sauti dam dam, musamman lokacin da ta ji ɗumin lip ɗinsa a saman bakinta. Wannan yanayin ya sanya ta tsumar jiki da ta zuci, wacce ta sabbaba mata neman sume masa lokacin da ya ɗora hannunsa a ƙirjinta. Ya zira su cikin rigarta, ya zuge zip ɗin, ya fito da dukiyar fulaninta ya damƙe a hannunsa. Azabar da ta ji da kuma firgicin da ta shiga ya sa ta sakin ƙarar da ya yi saurin toshe mata baki da hannunsa. Ya sanya lips ɗinsa ya kama kan na shanunta da bakinsa. Tuni firgicinta ya sake bayyana, ta shiɗe masa tare da ƙanƙame shi. Numfashinta na shirin ɗaukewa, hakan ya sa shi saurin sake mata na shanunta. Ya miƙe a kasale ya zuba mata idanu da suka kaɗa suka yi jajir. Da mamakinsa sai ya ga ashe ma ba ta numfashi, wani yawu ya haɗe yana ƙoƙarin saita nutsuwarsa. Ya buɗe firij ya ɗauko ruwa mai sanyi ya ɓalla murfin botil ɗin. Ya tsiyaya a hannunsa ya shafa mata a fuskarta. Babu jimawa ta ja ajiyar zuciya ta fara shure-shure. Tana kai masa duka ya yi saurin riƙe hannunta ya ce, "Ya isa matsoraciyar matata, na haƙura, akwai lokaci." Yana faɗin haka ya saki hannunta ya miƙe yana cewa, "Ki kula da kanki." Ajiyar zuciya ta sauke ta bisa da kallo. Hakanan zuciyarta ta yi mata babu daɗi, ta tsinci kanta da kewarsa da tunanin makomarta idan baya nan. Da wannan ta koma ta kwanta a gadon, zuciyarta ta yi mata babu daɗi. Hawaye na bin gefen idanunta tana sharewa, ta ji an buɗe ƙofar an shigo. Bata ɗago ba, Kalisa ta zauna a gefenta ta ce, "Biba, faɗa wannan masifaffen ya yi miki ko?" Numfashi ta sauke ta tashi zaune tana gyara rigarta ta ce, "Wa kenan?" Tana binta da kallo ta ce, "Buro mana, na ga ya fita a ɗakin nan yanzun nan, kuma na san idan ba masifa ce ta ciyo shi ba, baya shiga ɗakinmu, bare kuma naki." Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "To me laifin in ma faɗan ya yi min? Ai ya isa ne, baki ji abin da manya suke cewa ba, yaro yi kuka in ka rasa mai maka faɗa. Saboda haka ni daɗi ma na ji da ya san da zamana har ya ji a ransa na cancanci ya min tsawa a kan rayuwata." Jinjina kai Kalisa ta yi ta ce, "Haka ne, Allah ya sa mu dace, amma ni kan haushi nake ji idan ana yi min faɗa. Saboda wani abun ma bai kai laifi ba, yanzu ranar nan da aka sa babban yaya zane Anna da Kaulat, laifin bai fa kai ba, wai kawai don sun yi bidiyo sun ɗora a TikTok shi ne aka yi kamar za a kashe su. Wallahi yaran sai da suka bani tausayi." Sauya akalar maganar ta da cewa, "Yaushe za ki fara yi min lesson na Turancin, don bata ma san meye TikTok ɗin ba." Murmushi Kali ta yi ta ce, "Tuni yanzu Biba, ta ina zan fara koya miki Turanci? Ni abin da na ga yafi kuma zan shawarci Kilishi a nema miki makaranta ki shiga. Sai a rinƙa yi miki lesson a gida, tunda da alama kunyarki tana ja, za ki gane komai a hankali." Kallonta ta yi ta ce, "Kali, na yi fa karatu a ƙauyenmu, ni da yaya Tani ne kawai muka yi makarantar firamare da sakandire iya aji uku. Daga wasu ƙauyukan ma idan aka rubuto sako aka aiko, kiran mu ake yi mu karanta. Mutuwar yaya Tani ne yasa aka dakatar da karatuna." Daɗi ne ya cika Kali ta ce, "Kai, alhamdulillah, amma na ji daɗi. Yanzu mu je gurin Kilishi, ai ba wani girma kika yi ba. Kawai a sama miki fam ki juya senior secondary, in ya so ma a sa ki a tamu, tunda mu ma ba mu gama ba. Sauran mu wanya, tashi mu je, haka ma za a yi." Haka kuwa aka yi, suna zuwa suka sanarwa Kilishi, ta yi murna da hakan ta ce, "Zan kira Mas'ud zai yi mata screening, in dai ta kai za a san yadda za a yi." Biba ta yi godiya suka je suka kwanta suna ta murna, ta ma manta da lissafin tafiyar Habib. Washe gari kuma da safe Hajiya Kilishi ta sa aka ɗebe su a mota aka kai su gyaran gashi. Wannan ta sa ba su yi sallama ba, hakan bai yi masa daɗi ba. Ya so ya ganta su yi sallama amma hakan ya faskara. Da zai tafi ne ya shiga ɗakinta ya ajiye mata wani tsadaddan kat a gefen kayanta, sai wani ƙaramin akwati da ATM card da wasu takardu. Sai yamma liƙis suka dawo, sun koyi muguwar gajiya suka zube a falon suna mayar da numfashi. Kowace ta jefar da mayafin, ita kan Biba kwanciya ta yi saboda sosai ta fi kowa gajiya. Gara su sun saba da komai da aka yi musu, ita kuwa komai sabo ne a gurinta. Hakan ne ta sa jikinta ya gaji, zuciyarta ta gaji, brain nata shi ma ya gaji, ta baje a falon tana juyi Gashin nan ya sha gyara sai ƙyalli yake, abin ba a cewa komai. Gashi an gyara musu farcensu har da jan lalle ya zauna ɗas a ƙafarta, ta yi wani sihirtaccen kyau na ban mamaki. Kilishi da kanta satar kallon surukar nata take, duk da 'yan matan nata ma ba baya ba, amma sun samu uwarsu a fannin kyau, hasken fata kawai za su faɗa mata. Sai murjewa, ita ma kuma fatar tata mai karɓar sauyi ce, cikin sati 2n har wani glowing take yi. Gyaran murya Kilishi ta ce, "Na yi magana da Dr. Mas'ud, da dare zai zo Habiba. Ki zama ready." Cikin ɗoki ta ce, "Okay Hajiya." Miƙewa ta yi ta nufi ɗakinta, ta cire kayanta, ta ɗaura tawul, ta faɗa wanka da ke tana fashin sallah, alwala kawai ta ɗaura kamar yadda Kilishi ta koyar da ita zama da alwala a kowane lokaci. Ta dawo ta zauna saman dressing stool, ta gyara gashinta, ta ɗaure da ribon a tsakiya ya sauka har tsakiyar bayanta. Ta shafa foda, ita kanta ta san ta yi kyau na mamaki. Ta tsaya tana ƙarewa kanta kallo, ta ji an buɗe ƙofar. Ta mudubi ta ga yadda suke kallonta. Huda ta ce, "Barakallahu ahsanan kalikin. Biba, wallahi ko ni mace ban gajiya da kallonki. Sai ma boko ta ratsa ki tukunna." Murmushi take yi ta zauna ta ce, "Yunwa nake ji wallahi." Dariya suka yi suka ce, "Wai ma ke kan wani irin ciki ne da ke? Za kuwa ki iya azumin Ramadan? Gashi nan yana tahowa saura wata 2." Hararsu ta yi ta miƙe tana cewa, "In ba ku yi wasa ba ma sai na fi ku yi." Tana maganar tana rankwashinsu, suka kuwa zuba a guje, ta zille musu ta nufi ɗakin hutawar Kilishi, ta shige bayanta ta ƙanƙame ta tana dariya. Ita ma sun ba ta dariya ta ce, "Dama haka kuke so, mala'ikan naku ya tafi za ku addabe ni. Za ku yi bayani, rubuta duk kalar rashin jin ku zan ke yi a littafi. In ya zo na bashi." Zaro ido Biba ta yi ta ce, "Na shiga uku, an fasa aure na. Kilishi, wallahi idan kika haɗa mu da buro kisa ne kawai, ni kam na nutsu na daina kai ta kinkiya, wallahi buro zai hukunta ku, babu ruwana." Masu sauraro, za mu dakata a nan cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Bamagujiya, wanda Fauziya Tasiu Umar Ummu Hairan ta wallafa. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a ko da yaushe da zarar mun ɗora. Muna godiya masu saurare.
Looking for quality hygiene and skincare products at affordable wholesale prices? Welcome to Fadma, your trusted brand for medicated soap, beauty soap, air freshener, body lotion, shower gel, shampoo, hair cream, Vaseline, car wash, hair oil, and more. We offer bulk supplies at unbeatable prices, perfect for women and young people looking to start a business or earn extra income. Fadma is more than a brand, it's your opportunity to grow. Call us today on 0803 743 3613, and yes, we deliver worldwide. Fadma, clean, confident, and empowered.